Sun rubuta ɗimbin tambayoyi dangane da abin da ya shafi darasin da malam ya yi. A malam mai tambaya na farko yana cewa, Allah ya saka malam da alkhairi bisa ga wannan karantarwa da ya mana. A malam, ga tambaya na kamar haka, ko kuma ga wani ƙarin haske da nake nema a wajen malam kamar haka. A cikin batutun da malam ya ambata, malam bai mana ishara game da littattafan da za mu samu sifofin sallar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Da haka yana neman wannan ƙarin bayani a karɓar kallon.
To, jama'a, assalamu alaikum. Littattafan sallah suna da yawa, su Ahalari, Ashmawi, Risala, a duk suna karantar da sallah. Idan kuma kana son ka samu littafin karatun ka ya ɗan yi nisa, karatun littafin sallah wanda mukan ba da shawara a sa a masallatai ana karantarwa shine Sifar Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama min takbir ila taslim ka annaka taraha na Malam Albani. Saboda haka wannan littafin gaskiya malamin ya tattara komai a ciki na wannan sallah din. Wato mu kanmu shi aka karantar da mu. Akwai malamin da ya karantar da mu a Kano, a Dr. Aminu bin Abubakar, Allah ya mishi rasuwa. Shi ne malamin da ya fara zuwa da wannan littafi daga Saudiya, ya zo ya karantar da mu. Amma tsarin karatun sai an zaɓi waɗansu mutane da farkon ana son a samu nasara, za a zaɓi waɗansu mutane matasa wanda karatu suke yi, to su ne za a sa su a gaba a koya musu wannan littafin. Don galibi da asuba mu aka dinga karantar da mu, kuma za a dinga yin abubuwa din a aikace, ana koyi koyon abun. Karatun sallah kamar da malamai suka yi shekara 11 nan, gaskiya ba bai yawa ba, saboda kowace gaba ka ɗauka za ka mata karatu, karatu ne mai ƙarfi. Idan an samu matasa wanda suke wato sun fahimci karatu, za a yi tattara su kamar mutum 30 ko 40, a samu wanda ke karantar da su littafin daga farko zuwa ƙarshe, suna yin sa aikace, da duk wannan zai taimaka sosai. Su kuma sai su koma duk inda suke suna karantar da mutane. Malam Muhammad ya san lokacin da yake da ƙarfi sosai don mun yi wannan, amma yanzu na yi la'asar.
Allah ƙara mana lafiya.
Amin, amin.
Malam mai tambaya na biyu yana cewa, Allah ƙara mana lafiya. Malam, menene hukuncin mutumin da yake shan azumi a ɓoye a watan Ramadana, kuma yana zaluntar mutane, kuma shi limami ne na jagorantar sallah? Shin ya halatta a bi shi? Na'am.
To jama'a, shi ta shari'a tana aiki da zahiri ne, ba ta aiki da baɗini. Ba a son ma aka bi diddigin mutum ka gano laifin da yake aikata ba a ɓoye. Wannan shari'a haka ana son mu rufa juna asiri. Idan mutum aikata laifi a ɓoye, to kai in ka gani ma kaka gaya mana waje. Kuma in kana da halin da zaka mishi nasiha, sai kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa, ku taimaki dan uwanku akan shedan, kar ku taimaki shedan akan dan uwanku. In ka ga dan uwanka musulmi na ba daidai ba, to ka tare shi ka mishi nasiha a keɓance, kuma in ka sa shi a cikin addu'o'inka da kake yi. To wannan shine abin da ya kamata gurin wanda zaka ba ma dan uwanka. Amma baka mishi nasiha ba, baka mishi addu'ar neman shiriya ba, kuma ka zo ka tona shi bainar jama'a, ka ga wannan ba daidai ba ne. An kai nasihar ma ba a son ka gaya ma kowa, ka bar shi a zuciyarka da kai sai Allah. Haka ake so ka yi nasiha. Kar ka masa nasiha a gaban mutane. Imamu Shafi'i yana ce, an kana so ka min nasiha ta man amfani, ka same ni a keɓance. Amma an kamar nasiha a cikin mutane, sai girman kai ya kama ni, shedan sai samu nasara a kanmu, da kai mai nasihan da ni kaina. Saboda haka a zalunci ba san shi mai gani ya ce zaluncin ba, amma zalunci din da zalunci yake ba kyau. Idan yana shan azumi ya ɓoye, ba mamaki yana da larura ne da ba zai so ya bayyana larurarsa a gaban mutane ba. Ba na tsammanin a zai zama har Allah matsayin shi matsayin yana limanci, yana jagoranci ko yana karantarwa, a ce kuma yana karya azumi da gangan. Mu masa kyakkyawan zato, wata rashin lafiya ne. Da yanzu mutum yana rashin lafiya ya zo kan titi yana cin abinci, To kaga mutane wasu ba za su fahimta ba. To kai da ka gan shi na ci abinci a ɓoye, ka masa kyakkyawan zato. Allah ce maka.
Amin, amin. A malam mai tambaya yana na gaba yana cewa Allah ƙara malam lafiya. Malam, kayi bayani game da munafiki shine in yi sallah yana jin daɗi in ya gama. To shin malam, idan mutum ya yi sallah ya ji daɗi saboda ya sauke ɗaya daga cikin farillai da Allah madaukakin sarki ya ɗaura masa, shin hakan shi ma ya shiga cikin alamomin munafunci ne?
Jazakallahu khair. Na ji daɗin wannan tambaya. Wato shi munafiki ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a kiran sunan shi, amma mutum shi da kansa da ya gane kanshi. Shi sa da zama ka mana abubuwan guda biyu, na ce kowa a cikin mu ya auna kanshi, me yasa yake jin daɗin? Yana jin daɗin ya gama ya huta ne, ko yana jin daɗin ya sauƙi faradi, ya samu sallah bai makara ba? Shi ya san kanshi. Sifofin munafukai suna nan dama. Ka karanta Suratu Tauba, za ka sha labari. Akwai surori guda biyu a jere da Suratul Anfal tana magana. In kana so ka san waye kafiri, ɗauko Suratul Anfal. Idan kana so ka san waye munafiki original, ka ɗauko Suratul Tauba. Duk inda munafiki yake, wato kasala yake samun aikin addini. In dai aikin aka ce a lahira za a biya, to shi munafiki bai da ƙarfin gwiwa. In a duniya za a biya, zai samu ƙarfin gwiwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa yanzu wannan makara da ake na zuwa masallaci, an da za a ce kuɗi za a raba, za a zo da yawa ko ba za a zo da yawa ba? Yanzu a rama, yanzu malam, a ce masallacin nan gobe za a raba kuɗi a masallacin nan, in yadda sallar isha'i, zai cika ko ba zai cika ba? Wanda ya zo saboda karɓan kuɗi, mai sunan shi? Ba ni zan faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karanta Qur'ani, duk harafi ɗaya lada 10, alif lam mim, sai ce lada 30. Yanzu mumini wannan sai zaburar da shi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya ce Annabi yana cewa duk wata mutum ya karanta Qur'ani, ka sauƙi Qur'ani sau ɗaya a wata, kullum zai bi biyu kenan. Duk musulmin duniya ana son a ce duk wata inda wata yake faɗuwa wani ya tsaya, to a ce ka sauƙi Qur'ani, kai ne na ƙarshe a cikin mumine. Sai wannan ya ce ya makin Allah, yana son shi a rage masa sauƙi Qur'ani a sati 2 mana. Aka zo sati 2, ya ce a sake rage masa, kai har aka da kwana 3. Amma shi so yake a bashi dama a sauƙi Qur'ani. Akwai masu Qur'ani kwana 3, amma munafiki yanzu sai wata 3 bai karanta Qur'ani ba. Akwai munafikin da bai wata 6 bai karanta Qur'ani ba. Wallahi akwai mutumin da zaka same shi bai da ma Qur'ani yanzu. Wannan munafiki ne ko mumini ne? Sai ka kira sunan shi.
Alama.
Munafiki ne ko mumini?
Za a yansa tambaya na masallacin nan.
An dai mutum bai da Qur'ani, ba san da ba za ka kira shi ba. Bari ka ji in kai kun da nake son kai ku. Yanzu an ce mumini, an ce masa alif lam mim lada 30, ya ce wash, ya ɗauki Qur'ani ya karantawa. To yanzu munafiki, ka mai da abun akan kuɗi, ka ce alif lam mim yana 30. Allah ramma zai rabo ko ba zai rabo ba? Alif lam mim naira 30, za a samu Qur'ani a lokacin masallaci? To wannan ya ishe ku misali. Duk wanda aka kira sallah bai zabura ba, yana lalaban ya wani abu don kai je masallaci da wuri, ba sai na kama sunan shi ba, ya san sunan shi.
Gaskiya ne.
Akwai wanda suke a magabata, mutum da shekara 30 lada ne bai riga shi masallaci ba, sai ya shiga masallaci yana nafila ma ladan zai kira sallah. Wannan sai an ce maka mumini ne? Duk wanda bai zabura aikin lahira sunansa munafiki, duk mai zabura aikin lahira sunansa mumini. A taƙaice kenan, ka auna ka gani. Yawwa.
Allah saka malam da alkhairi. Malam mai tambaya na gaba yana cewa ka yi bayani game da har zuwa wannan zamani da ake cewa da awar sunna ta yi ƙarfi, amma za ka ji wani zai ce in an yi duniya don manzo. Shin algafata malam, idan mutum ya ce maka ka yi mun saboda manzo, ya halatta ka yi masa?
Ai duk dai magana ɗaya ce. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Wallahi idan muka yi wasa har sai mun mutu muna da sauran shirka a jikinmu. Ai ana son a nuna maka kenan ka tsira daga shirka 100%, wallahi sai ɗaiɗai, sai ɗaiɗai. Yanzu garin da cikin nan ba mai zuwa gidan boka, garin da ba mai zuwa, kaga an kawo da babban shirka. Ko ba mai binne-binne, ba mai rataye-rataye, ba mai kamara gwallaya a kofan zaurensa, garin da duk babu. Amma za ka samu yanzu wani a cikin nan yana baƙin ciki da abokin sana'arsa a kasuwa, yana samun ciniki. Wannan shirka ce ko ba shirka ba ce? Yana ganin shi ne yake hana shi samun ci gaba, da yanzu ya fi haka. Shirka ce ko ba shirka ba? Idan mutum ya ce ka masa dan manzon Allah, shirka ce ko ba shirka ba ce? Don wa ake yi? Don Allah ake yi, don Allah ake yi. Sai dai ka ce don son ka da manzon Allah, ka yi min don son ka da manzon Allah. So iba so aiki ne, don son ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce idan kana son ka roki Allah ka hada da manzon Allah, ka ce ya Ubangiji, ina so ka bani abu kaza don ƙaunar da nake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga za a auna kenan a gani ƙaunarka ga manzon Allah babba ne ko ƙarami. Amma sai muna kauce ma wannan. In ce Allah, Allah ka bani don son ka ga manzon Allah. A'a, ba son Allah ake so ka hada ba, da naka ake so ka hada. Don so na da manzon Allah, Allah ka mun kaza. In kai ka samu da yawa, ashe kana son manzon Allah da yawa kenan. To da ka kauce ma shirka gaba ɗaya, wallahi sai gyaran Allah.
Ya gyara mana. A mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, Allah ƙara malam lafiya. A shin malam, kamar yadda kai bayani game da an ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallah 50 har aka rage ya kawo biyar, shin annabawa da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma suna sallah ne ko wata ibadan daban suke yi? Na'am.
Kowa da inda tunanin zai ke tafiya. Abinda malamai suka ce, ittifaqan duk annabawan da Allah ya aiko sun yi shiga shiga musulunci biyar ɗin nan. Amma yanayin yadda suka yi ne ba a sani ba. Sallah nawa suka yi ba a gaya mana ba. Zakka nawa suka cire ba a gaya mana ba. Aikin haji so nawa ake suke a shekara ba a gaya mana ba. Amma kawai mu amince dukkan su sun yi shiga shiga musulunci nan guda biyar. Kuma yanzu mu namu ake so mu sani, namu ake so mu sani. Ba amfanin ka san baka san naka ba, ka nemi sanin na wanda ya wuce. Eh? Ko tambaya za ka yi, ka tambayi abin da yake zai kare ka a cikin ilimi ko gyaran ibada. Allah ya taimake mu.
Amin. A mai tambaya na kusa da ƙarshe yana cewa, Allah gafarta malam, a mutum ne yake da hali na sata, ɓarawo ne, yana zuwa masallaci ya yi sace-sace, wani lokaci ma yakan ɗauki makami ya tare hanyar masallaci, ko ka bashi ko ya sare ka. Shin malam, irin wannan mutumin in ka kashe shi ya halatta ko kuma ka yi sabo kisansa? Na'am.
To, a duk wanda ya kashe wani don abin da yake aikatawa, Allah ne tsere shi gaban Allah ran tashin alkiyama. Don mai kashe mutum ba kowa ake ba mai izini ya kashe mutum ba. Akwai hukuma. Akwai hukuma. Ta yiwu hauka ce ta same shi, ta yiwu harkan yaran zamani shaye-shaye, amma ba mai kashe mutum sai hukuma. Duk abin da ya same ka da wani, to maganar kisa ka kauce masa. Da yawa mutane sun yi kisa domin kare kansu, kuma ya zai musu jangon a ƙasar nan a kusa da yawa. Kuna sauran rediyo za ku ta ji. To saboda aka yi taka tsantsan, abin da aka gani zai tada hankalin mutane, a sanar da hukuma. Shari'a ta ba da dama mutum ya hauro cikin gidanka da makami zai kashe ka, ka samu nasara a kan shi, ka kashe banza. Amma a yau sai ka kwaci kanka da kira, sai ka kwaci kanka da kira.
Saboda haka an ga irin wannan abu a sanar da hukuma, shi fi dacewa kawai.
Na'am.
Allah ya kare mana lafiyar mu.
Amin, amin. Mai tambaya yana cewa Allah madaukakin sarki ya kara wa malam lafiya. Ya ce, malam, menene hukuncin sallan mutumin da yake tafiya rigar shi na jan ƙasa ko wandon shi na jan ƙasa? Na'am.
To, wannan isbali kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce suturar musulmi ya tsaya ta tsaya iya ƙwabri, babu laifi da abin da ya wuce zuwa idon ƙafa, amma kar ya wuce idon ƙafa. Kar ka sa sutura ka tashi tsaye a ce ba a ganin idon ƙafarka. Hadisi ya zo mai ban tsoro. Annabi sallallahu alaihi yana cewa mutane guda uku Allah zai sa su a cikin wutar jahannama ya ƙone su. Daga cikinsu akwai wanda wandonsu ya wuce idon ƙafa. Saboda haka sa wa idon ƙafa wanda ya wuce idon ƙafa ko riga ta wuce idon ƙafa, to wannan za a ƙone daidai wannan ƙafa ɗin a cikin wuta. Allah zai ƙona wato almanan, mai gori, wanda zai mutum abu kuma ya goranta mishi. Kuma Allah zai ƙona a'ilun mustakbir, talaka mai girman kai. Talaka mai girman kai, ka sa ko ni talaka ne shi ba bakin kowa yake ba, amma ya fi kowa buɗawa, ya fi kowa ƙafafa. Kana masallama ba zai ansa ba. To wannan take wando haramun ne. Akwai hadisai da dama, in kana da littafi Riyadus Salihin akwai babi guda ma yana nan, babin libas, babin libas, babin da ke magana akan sutura. Za ka ji sutura ta musulmi daga idon kwabri ne, in dai wando ne ko riga, babu laifi da abin da ya sauka, amma kada ya rufe idon kafa. Ina matasa, ko masu ganin sai an take wando, to wannan ya saba ma shari'a. Na'am.
To Allah madaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. A bayan lokaci da malam ya bayar ya kawo mana ziyara a wannan masallaci mai albarka, ya karantar da mu darasi mai fa'ida a ɗaya daga cikin rukunan musulunci, kuma ya ba da lokaci ya ansa mana tambayoyi. Allah ta'ala ya masa sakayya da aljanna. Mu da muka yi tsayuwa, muka zauna, muka bar uzurrukan mu domin saurari wannan bayani mai muhimmanci, dukkan mu muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu yi tarayya a cikin lada, ya mana sakayya da gidan aljanna. Yadda Allah madaukakin sarki ya kawo malam lafiya, Allah madaukakin sarki ya mai da shi gida lafiya. Insha Allah ta'ala za mu kira ɗaya daga cikin limamai da suke ƙoƙari wajen ba da sallah a cikin masallatayya na wannan gari, shine Malam Uthman Alfullani. Gashi can yana baya, insha Allah sai ya zo ya dan tofa albarkacin bakinsa, sai ya mana addu'a. Malam Usman Alfullani, na. Bismillah malam. Na malam, na Allah ya fita. Bismillah. Sai ka dan ce wani abu a ta taƙaice, sai ka mana addu'a. Na. Eh, to bismillah. Na ɗauka zai tsaya ne tunda matashi ne. To shikenan. To shikenan. Dan ce wani abu mana kai sa albarka.
الحمد لله وكفى،